Tashar Gasau TV aka murɗo daga nan manhajar YouTube ta cikin labaran duniya. Wanda kuma a labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce babu wata tattaunawa tsakaninsu da Amurka da Faransa kan kafa sansanin soji. A inda matsalar jirgi ta hana Kashim Shettima zuwa Amurka a cewar fadar shugaban ƙasa. Ita kuwa hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana yadda mazauna gidan gyaran halin da ke jihar Kano ke ɗaukar nauyin iyalansu duk da suna tsare. Daga ƙetare kuwa, wata mummunar guguwa ta kashe mutum uku a ƙasar Tanzania. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube ɗin. Kanin labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnatin Najeriya ta musanta batun cewa tana duba yiwuwar baiwa ƙasashen Amurka da Faransa damar kafa sansanin soji a ƙasar. Wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya aikewa BBC Hausa ta ce wannan batu ba shi da tushe, kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Tinubu ba ta yin wata tattaunawa da kowace ƙasa game da hakan. A ƙarshen makon da ya gabata ne wasu cibiyoyi da manyan mutane a arewacin Najeriya suka rubuta wa gwamnati wasiƙa suna gargaɗin cewa kada a baiwa ƙasashen damar kafa sansanin soji a Najeriya bayan korarsu da aka yi daga wasu ƙasashen yankin Sahel. A cewar sanarwar, muna neman jama'a su yi watsi da wannan ƙaryar. Ba mu da wata buƙata ko tattaunawa da wata ƙasa kan wannan batu game da kafa sansanin wata ƙasar waje a Najeriya. Dama tun Najeriya na ci gaba da amfana daga aikin haɗin gwiwa wajen daƙile matsalar tsaro. Tuni ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suka fatattaki sojin Faransa da na Amurka daga ƙasashensu, suka kuma gayyaci ƙasar Rasha. Fadar shugaban ƙasa ta ce matsalar jirgi ta hana Kashim Shettima zuwa ƙasar Amurka. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya fasa zuwa taron tattalin arziki tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka da za a yi a birnin Dallas na Amurka kamar yadda aka tsara tun farko, a cewar fadar gwamnatin ƙasar. Yanzu ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar ne zai wakilci shugaba Tinubu, a cewar sanarwar da kakakin ofishin mataimakin shugaban ƙasar ya fitar a yammacin jiya Litinin. Har yanzu Tinubu bai koma gida ba daga ziyarar da ya kai ƙasashen Netherlands da Saudiyya, abin da ya jawo 'yan adawa suka fara nuna damuwa game da wanda zai jagoranci ƙasar idan Shettima ma ya yi tafiya. Sai dai fadar shugaban ta ce matsalar jirgi ce ta hana mataimakin shugaban ƙasar tafiya. Ya fasa tafiyar ne bayan tawagar kula da sufurin shugaban ƙasa ta ba shi shawarar yin hakan, in ji sanarwar da Stanley Nkwocha ya fitar. Yanzu mataimakin shugaban ƙasan zai ci gaba da hidimtawa ƙasa. A nan ma dai dakarun sojin Najeriya da aka tura domin yaƙi da ta'addanci a yankin Arewa ta Tsakiya tare da haɗin gwiwar jami'an sa kai sun yi nasarar daƙile wani yunƙurin yin garkuwa da mutane tare da ceto wasu mutum biyu da aka yi garkuwa da su a jihar Benue. Sojojin sun yi gaggawar kai ɗauki bayan amsa kiraye-kiraye daga sansanin 'yan bindigan da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a ƙauyen Tsedi da ke kan titin Tordonga a ƙaramar hukumar Katsina Ala a jihar, inda suka yi artabu da masu garkuwa da mutanen, lamarin da ya tilasta musu yin harbi. Mutanen da aka ceto, waɗanda suka haɗa da wani Chief Sanu Kursi da Augustine Sada, ba su samu wani rauni ba, kuma tun aka haɗa su da iyalansu. Sojojin su kuma ƙwace makamai da alburusai, wanda ya nuna jajircewar sojojin wajen kare rayuka da dukiyoyi da kuma muhimmiyar rawar da jami'an tsaro da al'umma ke takawa wajen yaƙi da miyagun laifuka. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kuma kashi na farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma ga kashi na biyu. Hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta jihar Kano ta yi ƙarin haske akan yadda mazauna gidajen suke ci gaba da kula da iyalansu duk da suna tsare. Kakakin hukumar na jihar Kano SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ne ya yi ƙarin hasken a madadin hukumar ta cikin wata sanarwa da ya aika wa jaridar GTR Hausa a safiyar jiya Litinin, inda ya ce hakan na faruwa ne a sakamakon sana'o'in da ake koya musu. Haka kuma ya ƙara da cewa hikimar ajiye su a irin waɗancan gidaje nasu ba wai ya taƙaita ne iya gyara tarbiyyarsu ba, har ma da hanyar da za su dogara da kansu. Dama taken jihar Kano shine cibiyar kasuwanci da yadda al'ummar sassan duniya suke shigowa jihar domin yin siye da siyarwa, shi yasa hukumar ta yi amfani da damar domin koyar da sana'o'i ga mazauna gidan. Kuma dai cikin sana'o'in da ake koyarwa har da wani mafici.
wanda yake jan hankalin al'ummar ciki da wajen jihar da yadda ake amfani da shi a wuraren bukukuwan sarauta, na aure, suna da sauransu. Kuma sakamakon samar da wannan tsari na koyar da sana'o'i a gidajen, mafi yawancin mazauna gidan sun dogara da kansu ta yadda suke biyan kuɗin makarantar yaransu, kuɗin haya da ma sauran buƙatun kansu, iyalansu da na sauran al'umma baki ɗaya. Bugu da ƙari, babban kwantrolan hukumar na ƙasa ya samar da tsarin ba da tallafi ga waɗanda wa'adin zaman su ya ƙare domin su koma cikin al'umma ba tare da wata fargaba ba. A ƙarshe, hukumar tana yabawa al'umma masu siyan kayan da mazauna gidan gyaran halin suke samarwa, wanda hakan yake sanya farin ciki a zukatan mazauna gidan saboda tarin alfanun da suke samu. Sabuwar dokar hukumar da aka yi wa garan bawul a shekarar 2019 ce ta bawa mazauna gidan gyaran halin damar yin karatu ko kuma koyar sana'o'i domin rayuwarsu ta inganta. A nan kuma, hukumar kula da samar da lantarki ta Najeriya ta rage farashin wutar lantarki waɗanda suka faɗa cikin rukunin Brand A masu samun ƙarfin wuta fiye da kowa a faɗin Najeriya. Da yake tattaunawa da BBC, jami'in hukumar ta NERC Usman Abba ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne saboda karyewar darajar dala, inda yanzu farashin ya sauko daga naira 225 na kilowatt zuwa naira 206.80. Daga cikin abubuwan da ake dubawa wajen ƙayyade farashin wutar akwai farashin kuɗaɗen ƙasar waje, in ji shi, tunda an samu saukar dala to dole ne farashi ma ya sauko. Najeriya na samar da lantarki ne ta hanyar amfani da tashoshi masu amfani da ruwa da man fetur da kuma iskar gas. A makonnin da suka gabata ne hukumar ta ƙara farashin lantarki ga al'ummar ƙasar wanda ke samun lantarki na fiye da awa 20 a kowace rana. Lamarin ya haifar da koke-koke a faɗin ƙasar, inda masana ke fargabar hakan zai iya jawo ƙarin hauhawar farashi. Akan batun lantarkin dai, Najeriya ta ayyana ƙudurinta na rage lantarkin da take baiwa Nijar, Benin da ƙasar Togo. Hukumar ta ENRC ce ta sanar da hakan, inda ta umarci kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya rage lantarkin da yake baiwa ƙasashen maƙwabta domin bunƙasa samar da wutar lantarkin a cikin gida. A cikin wata takardar umarni da hukumar ta fitar a ranar Juma'a da ta gabata, ta ce tsarin da kamfanin samar da lantarkin ga ƙasashen ƙetare ke bi a halin yanzu ya jawo jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Hukumar ta ƙayyade cewa kashi 6 cikin 100 na wutar da ake samarwa ne kawai za a fitar da su ƙasashen ƙetare na tsawon watanni 6 masu zuwa daga ranar 1 ga watan Mayu. Akwai tarin yarjejeniya da Najeriya ta ƙulla na samar da lantarki ga ƙasashen Afirka da ke maƙwabtaka da ita. Ana yawan samun katsewar wutar lantarki a Najeriya saboda ƙarancin wutar, amma abin ya ƙara ƙamari a 'yan kwanakin nan. Baya-bayan nan ne kamfanonin da ke samar da wutar lantarki suka ƙara kuɗin lantarkin ga wasu kwastomomin cikin gida da ke samun wutar lantarkin na tsawon sa'o'i 20 a kullum. Daga ƙetare kuwa, wata mummunar guguwa ta kashe mutum uku a ƙasar Tanzania. An bayar da rahoton mutuwar mutane uku tare da ceto wasu fiye da 100 a ƙasashen Kenya da Tanzania sakamakon mahaukaciyar guguwar da ta faɗa wa ƙasashen a ƙarshen mako. Ko da yake guguwar ta rage ƙarfi sosai yayin da ta tunkari gaɓar tekun Tanzania, ta haddasa ruwan sama da iska mai ƙarfi a yankunan kudancin ƙasar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Jiragen ruwa sama da 20 daga Tanzania da Zanzibar na daga cikin waɗanda aka ceto, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka rawaito. Jirgi guda ɗaya da ke da masunta 10 ya fito ne daga tsibirin Pemba na Zanzibar, sannan ɗaya kuma an rawaito cewa ya fito ne daga ƙasar Tanzania. An bayar da rahoton cewa wani matuƙin jirgin ɗaya ya mutu. A tsibirin Kilwa na ƙasar Tanzania a yankin Lindi, su ma mutane biyu ne suka mutu sannan aka ceto wasu 80, kamar yadda hukumomi suka bayyana a ranar Lahadin da ta gabata. Da kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce babu wata tattaunawa tsakaninsu da Amurka da Faransa kan kafa sansanin soji. A inda matsalar jirgi ta hana Kashim Shettima zuwa Amurka a cewar fadar shugaban ƙasa. Ita kuwa hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana yadda mazauna gidan gyaran halin da ke jihar Kano ke ɗaukar nauyin iyalansu duk da suna tsare. Daga ƙetare kuwa, wata mummunar guguwa ta kashe mutum uku a ƙasar Tanzania. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.